Wallahi malam, kaga waɗannan jagorori? Wallahi malam, tun a duniya da ka ga yadda rayuwarsu za ta yi. Ai duk wani policy da ɗan ƙasa ba zai ci abinci a sauƙi ba, polisin banza ne. In dai ɗan ƙasa ba zai iya cin abinci a sauƙi ba, polisin ya zama polisin banza. To su ma rafkana suka yi. Sati mai zuwa insha Allah za mu yi magana kuma akan rafkana a cikin masu mulki. Wani an bashi mulkin bai san me ake yi da shi ba har ya gama. Wallahi wani sai ya je gaban Allah tukunna a fara karanto mishi labarin mulki. Sai kaga shi har ya nema, har ya yi, har ya sauka bai sani ba, yanzu kuma zai kwashe abunda ya girba. Waɗannan mutane ina gaya muku wallahi abin tausayi ne. Wallahi duk wanda shiga wuta bai dame shi babin tausayi ne. Ba dama ka saci kuɗin jama'a ka je Allah ya yafe maka, ba zai yiwu ba. Yanzu waɗannan yara da suke rayuwa haka, waɗannan yara da suke rayuwa, wai zai yafe maka hakkinsu? An ɗauki biliyoyin dukiyansu an baka, ka je kana ka samu a kasa a raba na son zuciya. Kuna gina gidajen da kuke so, kuna shiga motocin da kuke so. Waɗanda aka ba su dukiyarsun suna rayuwa a cikin irin wannan rayuwa. Waye zai yafe maka? Waye zai yafe maka wannan abu? Wannan masifin waye zai yafe maka? Abu Zarrin da ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam muƙami, Annabi ya ce mishi kana da rauni wajen gudanarwa. Ya ce mishi ina baka shawara, ya ce mishi kuma ina son ka, wallahi ina so maka duk abin da nake so maka kaina. Ya ce ko mutum biyu aka ce ka shugabance su, kar ka shugabance su. Kaga soyayyar gaskiya kenan. Soyayyar gaskiya kenan. Ka je kai ta ɗebo makanka rigima. So ba talakawa ne kadai wallahi abin da su, kun ga mutanen nan wallahi su kansu abin tausayi ne. Duk wanda ya shiga cikin amanar al'umma, duk wanda ya shiga amanar al'umma wallahi bai zai gama lafiya ba. To masu dukiya, ku shiga hidimar al'ummarku, ku taimaka musu da abinci, ku taimaka musu da hanyar gudanar rayuwa. Abubuwa sun tsaya. Abinda yanzu mutanenmu suke magana kawai abinci, ba wadda yake maganan wani abu. Ko taɗi ake ba wadda yake taɗin maganan ilimi, ba wadda za ka ji yana taɗin wani abu a rayuwa a yanzu bayan abin da za a ci. Wannan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Magana ne kawai na abin da za a ci. Akwai wadda shekaran jiya mahaifinsa ba lafiya, aka kawo shi asibiti, za a kwantar da shi. Ya ce a rubuta musu magunguna da za a rubuta su koma gida. Ya ce bayi da kuɗi, ba yadda za a yi wannan dottijo a ce a ajiye shi a gida. Da aka zo ake maganan, ya ce wallahi tun da safe a gidansa ma ba a ci abinci. Ga sunan dukka bi jihohin, kowace jiha mai ƙoƙarin ma kwalta yake yi. Asibiti bai gyaru ba a yi kwalta? Asibiti bai gyaru ba a yi kwalta? Kwalta kuma a cikin gari? Asibiti ba asibiti mai kyau a yi kwalta a cikin gari? Lissafi dai, lissafi na hankali. Ka faɗi asibiti, ka faɗi asibiti da ka san kai tsaye za ka tafi a je a duba ka a matsayinka na talaka. To ku waɗanda kuke da hali, ku shiga cikin al'amarin al'ummarku, ku shiga hidimar al'ummarku. Waɗanda suke da abinci su fita da abincinsu. Waɗansu har yanzu suna nan da masaran da shinkafan asto a jibge. Ka fitar, ka rage, ka sayar, Allah sai ya sa albarka.
Yana daga cikin abin da kowane mai dukiya ya kamata ya lura da shi shine ita dukiya taimako baya tauye ta, baya tauye ta. Annabi ya ce thalathatun uqsimu alaihinna. Annabi ya ce akwai waɗansu abubuwa guda uku zan iya rantse muku da Allah yadda na gaya muku. Annabi ya ce ba da ku taɓa ganin canji a kai ba. Wa uhaddithukum hadithan fafazuhu. Annabi ya ce zan ba ku waɗansu bayanai ku kiyaye. Sai ya ce ma naqasa malu abdin min sadaka. Annabi ya ce sadaka bata taɓa tauye dukiyar wani bawa ba. Ba fa ta talauta shi ba, ta tauye ta, ta rage ta. Annabi ya ce zan rantse muku da Allah sadaka da taimakon jama'a bai taɓa tauye dukiyar wani ba. Wannan maganan gaskiya ne ko ba gaskiya ba? A wata riwaya ma naqasat sadaqatun min malin. Annabi ya ce sadaka bata taɓa tauye wata dukiya ba. Wai dukiyarka taimako kake yi, sanadiyar taimakon ka karye, annabi ya ce ka nemi abin da ya karya ka, amma dai ba taimakon jama'a ba. Me yasa? Saboda hadisin Bukhari annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi, babu wani gari da zai waye bayi za su wayi gari a cikinsa, a ce yau an wayi gari face a wannan inin illa wa malakani yanzilan, face akwai waɗansu mala'iku guda biyu da suke sauka a wannan inin. Wannan da shi bayin Allah suke asuban farko, duk shigowar asuba ta fari Allah zai saukar da mala'iku ya ce ku yi musu addu'a. Ɗayan zai ce Allahumma a'adi munfikan khalafa. Allah mai ciyarwa mai taimakawa, Allah ka bashi mayewa na abin da ya ciyar. Wa yaqulu al-akhar, ɗayan kuma zai ce Allahumma a'ati mumsikan talafa. Allah duk wanda ya riƙe ya hana ya ƙi ya taimaka, Allah ka talafar da abin da ke hannunsa. Wannan addu'an karɓaɓɓiya ce ko ba karɓaɓɓiya ba ce? Allah zai sa su yi addu'ar kuma ba zai karɓa ba? Duk wayewan garin duniya Allah kan sa waɗannan mala'iku su yi addu'a wa bayin Allah. Duk wanda zai cire dukiyarsa ya taimaka, addu'ar shi mala'ika na farkon, Allah ka maye mishi gurbin abin da ya ciyar. Wannan kuma ko masu hankali sun yarda mai bayarwa baya rasawa. Ɗayan kuma zai ce Allahumma a'adi mumsikan talafa, duk mai riƙewa ya hana ya ƙi taimakawa, Allah ka talafar da abin da yake hannunsa. Ina jin a cikin suratu Saba'i ne Allah yake cewa qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru la.
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Allah ya ce kul ka ce musu inna rabbi, lalle Ubangiji na, yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru la. Allah shi ke shimfiɗa arziki malala ma wanda yake so daga cikin bayinsa, sannan kuma ya kame daga wanda ya ga dama. Wani idan ya fita sai ya yi ciniki, cinikin ya bashi mamaki. Wani kuma cinikin da zai yi cefane da shi ma babu. Allah ya ce to ni nake haka. Wa ma anfaqatum min shay'in, Allah ya ce duk abin da kuka taimaka da shi, kuka ciyar da shi, fa huwa yukhlifuhu, to Allah zai mai muku gurbin abunku. Zai mai ko ba zai mai ba?